Musulunci ya tanadi haƙuƙuwan ɗan adam. Kana da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kanka. Ɗan adam yana da haƙƙi a ƙarƙashin hukuma. Ga haƙuƙuwan nan mafi yawan da yawa da wance wasu daga cikinsu ba gaba ɗaya ba ne. Na ɗaya shi ne haƙƙul hayat, haƙƙin rayuwa. Duk mutum yana da haƙƙin ya yi rayuwa. Ba yadda wani masa katsalandan ya ce masa ba zai rayu ba sai dai ya mutu ya tafi lahira. A tsare wani mutum a ce lallai sai ya mutu ya tafi lahira, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa ba yarda da ɗaukan hukunci a hannu ba. Idan mutum ya aikata laifi sai an tabbatar, an je an yi bincike, an tabbatar da laifin ya tabbata sannan a masa hukunci. Amma yau daga zargin sata bai tabbata ba sai a ƙona mutum, a ƙona mutum, a kashe mutum, ana zargin ya yi sata ba a tabbatar ba tukuna. Duk wanda aikata wannan zai tsaya gaban Allah ran tashin alkiyama, zai ba da bayanin me yasa ya kashe mutum. In ma satar yayi, ai ba shi aka ce hukunta shi ba ko? Ku naku ku kama ku miƙa ne. Ku kama ku miƙa shine aikin ɗan sanda. Kai ma irinsa za ka yi, ka kama ka miƙa ne ga masu bincike. ‘Yan sanda su kai ma alƙali ya yi bincike, in ya tabbatar sannan a masa hukunci. Amma a tare mutum a titi a kashe shi, ana zargin ya yi sata, wannan abu ya yi kazan ya munana ƙwarai. Allah bai yarda da wannan ba. Na biyu, haƙƙul hurriya, ‘yancin walwala. Ɗan adam yana da ‘yancin walwala. Kana da dama ka yi rayuwarka, ka yi rayuwarka ba mai tsangwama maka akan cewa bai daka rayu ba saboda ƙabilarka ko saboda ƙasar da ka fito, sai a'a nan ba a yadda ka yi rayuwa a nan ba. Kana da haƙƙi na hurriya. Na uku, haƙƙul musawat, haƙƙin a ɗauke ka daidai da mutane. Bambancin ƙabila, bambancin arziki, Allah bai yarda a ɗauke ka daban ba, a maka kallon banza, a rena ka, a wulaƙanta ka don ba ka da wani abin duniya. A'a, ba jingina wannan a cikin lissafi. Don ba ka da dukiya a wulaƙanta ka, ko don kana da dukiya a wulaƙanta ka, ko don kai ɗan ƙabila kaza ne a wulaƙanta ka, Allah bai yarda da wannan ba. Akwai haƙƙul musawat, akwai haƙƙul musawat. Sannan abu na huɗu, abu na huɗu shine haƙƙul adala. Wajibi ne a yi mutum adalci, a yau kowa adalci, ko ya san wani ko bai san wani ba, ko yana da dukiya ko baya da dukiya. Idan aka yi samu matsala tsakanin mutane, kowa yana da ‘yancin a masa adalci. Kuturu ne ko makaho, ɗan ƙauye ne ko ɗan birni, talaka ne ko ba shi ba, wajibi ne a masa adalci. Ba a yadda a mai da hukunci ya zama akan abin duniya ba. In kana da hali ka sayi gaskiya, in ba ka da hali to shi kenan, ko kana da gaskiya ka karɓi laifi kenan. Allah ya kiyaye. Abu na biyar wato shine haqqul fard fi himayatin nafs. Wajibi ne a kare maka ‘yancinka, a kare maka mutuncinka. Ɗan adam wajibi ne Allah ya ce a kare masa mutuncinsa, a kare masa ‘yancinsa, a kare masa mutuncinsa, a kare masa ‘yancinsa. Ba yadda mutum ya kira ka da wani suna da zai wulaƙanta ka ko ya rage maka daraja ba. Allah bai yarda da wannan ba. A ƙa'idar shari'a musulunci, in ka kai ƙarar mutum kotu, sai an masa hukunci. Yanzu ko mutum ya zage ka, ko mutum ya kira ka da sunan banza, a ƙa'ida an ka kai kotu za a karɓa maka haƙƙinka, don ba a yadda a yi wa mutum haka ba. Sannan akwai haƙƙu rabbi ta'a. Ba a yadda a tilasta wa mutum yin wani abu wanda ba Allah ne ce a yi ba. Duk abin da ba Allah ne ce a tilasta ma mutane ba, wani mutum bai yadda ya tilasta mutane ba. Ba a yadda ba a tilasta ma mutane yin wani abu ba Allah ne ce a tilasta musu ba. Allah bai yarda da wannan ba.
Ko a hana mutane yin wani abu, ba Allah ne hana su ba, ba yadda da wannan ba. Abu na bakwai shine haƙƙu ta'alim. Haƙƙi ne na kowa a karantar da shi, a koya masa ilimi. Ba a son a rayu cikin jahilci, ana son kowa a sama masa ilimi, ya iya karatun Ƙur'ani, ya iya bautar Allah, ya san darajar iyaye, ya san haƙuƙuwan sauran jama'a. Wajibi ne al'umma su haɗa hannu su yi wannan. Na takwas shine haƙƙin aiki. Duk wanda ya cancanci aiki a ba shi aiki, ba sai ya san wani ba, ba sai ya kawo wani abu ba. A'a, ya cancanta a duba takardarsa, ko ƙarfinsa ne za a duba, ko me za a duba a duba, amma ba abin da ya bayar ko wanda ya sani ba. Wannan shine abin da Allah ya tsara. Abu na tara shine haƙƙi na wato na samun zaman lafiya. Haƙƙin ɗan adam ne a samu masu kare su. Gwamnati tanadi sojoji masu kare mutane, suna rayuwarsu lafiya, suna zuwa gonansu lafiya, suna zuwa kiwo, suna zuwa sana'arsu lafiya. Wannan haƙƙi ne akan gwamnati, ko nawa za a kashe, wajibi ne a kare mutane mutuncinsu, su rayu cikin mutunci. Abu na 10 shine haƙƙin mallaka. Ɗan adam yana da haƙƙin ya mallaki kaya nashi ne, komin ƙanƙantansa cikin jama'a. Ba a yadda wani masa ƙwace ba, ba a yadda wani ya masa fin ƙarfi ba. Ɗan tsurur da shi, in Allah ba shi dukiya sai ya zo baje dukiyarsa yana kirgawa a cikin mutane. Allah bai da kowa ya sa hannu ya ɗauka ba, Allah bai da wannan ba. Abu na 11 shine haƙƙi na faɗin ra'ayi. Kana da haƙƙin ka faɗi albarkacin bakinka, amma yana da iyaka. Albarkacin bakinka ba zai shiga cikin mutuncin wani ba, ba za ka soki wani kuma ka ce kana faɗin ra'ayinka ba. Irin abin da ake a ƙasar nan yanzu, ka soki wani, shi an ce, to shi an ce a kare masa mutuncin sa ko? To shi wa yake maganar nashi? Kuma sai a ce ba hana ka faɗin albarkacin bakinka ba. Har akan manzon Allah sama an yi wannan a duniya. Wai mutum ya gi manzon Allah ce wai ra'ayinsa ne. To shi manzon Allah din ba za ka kare masa nasa mutuncin ba? To wannan shine. Abu na 12 na ƙarshe shine haƙƙi na mallakan iyali. Kowa yana da haƙƙi. Man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya sa aure, ya fita neman aure, a samu wanda zai bashi aure, a samu wanda zai bashi aure. Kar a ce ya zagaye garin nan gaba ɗaya rasa aure. Can ya ji an ci albarka, can ya ji an ce Allah ba mu sa'a. A'a, a samu wanda zai bashi aure. Yana da haƙƙin ya samu zuri'a, shi ma iyali. Wannan suna daga cikin darussan da aka koya a cikin layyar Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda tushensa shine ƙoƙarin kare mutuncin ɗan adam. Allah ya ba mu ikon kare mutuncin junanmu. Allah maɗauki ya kawo mana sauƙin zubar da jinin da ake a ƙasar nan. Allah ya kawo mana sauƙin fitintunu wato a ƙasar Gaza da ake ta kashe Falastinawa. Allah ya kawo mana sauƙi. Brothers and